كأني لم أعرف، لم أعرف، كأني لم أعرف نبيا عرفته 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 والله تالله عرفته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Shi wannan littafi na Ishiriniya littafi ne na wani mutumin Tunusiya wanda ake kiransa a Sayyidi Abdulrahman Rafazazi radiyallahu ta'ala anhu. Malami ne mutafanni ne, masanin lugga da kyan gaske. Ya yi fice akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Basarake ne, yana jibi da sarauta. Wata ruwayar ma an ce shi ne wazirin sarkin garin. A lokacin mawaƙa masu bege suna mamaye, mawaƙa suna yawan zuwa fada suna yaban sarki, a ba su kaza, a ba su kaza. Wani abin ya ja hankalinsa da shi kuma ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an ce yana da wadata da kyan gaske. Shi ne wannan littafi na Ishiriniya. Shi ba a haka yi shi ba, a shirya kan bahar ɗawili ne, amma iya baitun farin yayi halilai ya uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an haifihi mutahawwala, iya nan yayi. Malam dan Muhibbu shi kuma wani shehu ne a Katsina, shine wanda yayi na ƙasa wa akarin bihi maganan taharrahu manzila a haƙƙo ibadillahi bil madad wal ula nabiyyin lahu a alal jinani mubawwa'u. Shi dan Muhibbu shine ya ƙarasa wannan. Mafi yawa idan ka ɗauki kowane harafi ka ƙirga za ga baiti 20 ne, wasu kuma suna sabawa, shi ne ake ce mata ishiriniya. Sun samu saɓani da sarkinsa akan wancan baitin da i da ke cewa wa madahu suwal mukhtari fil aqli ya abasu, yaban wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wasa ne da hankali. An ci daga nan ne sarkin garin kuma sai aka ɗan dinga samun matsala har aka raba shi da wazirin tasa. Bayan ya gama wannan kasida mai albarka, sai riga fitar da wani kuɗi hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ce ga dukkan baiti, wasu ce ga dukkan kalma, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya bayar da yawa, duk ɗalibin da aka karanta iya baiti ɗaya in shi aka ɗauka ko iya kalma, sai ya fitar da kuɗi ya bayar, ya ce hadiya ne zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine a taƙaice. Malamin Allah ya ƙara masa daraja da kusanci sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi lissafin nasa akan yaban annabi ne ga baki ɗaya. Fara cewa khalilayya uja bil mahassabi wanzila, wani ƙaunin an ce yana nufin raƙuma ne guda biyu ya ɗora musu dukiya, ita yake ce yake kiransa khalilayya ya badadina ya badadaina uja ku karkata ku tafi, wanzila ku sauka bil muhassabi bil muhassabi. Shi muhassabu guri ne ina nan a Maka, idan kai hanyar ta zuwa can wajen Mina, a nan zaga muhassab yake. Wani ƙaunin an ce a'a, ba wai maganar raƙuma ba ne, yana magana ne zuciyarsa da ransa. Ku ƙara karkata ku tafi zuwa gurbin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya durƙusar da taguwarsa, ma yawmal fathi Makka ko kuma na hajjatul wada'i, Allahu wa rasuluhu a'lam. Inda ya durƙusa din da zuciyar da ran Karkata ku tafi ku sauka a wannan gurin kawai kawai, ku yi kurum a gurin don girmamawa ga wanda ya saukar da taguwarsa a gurin. Shi ta halilayya, ya raina da zuciyata, uja ku karkata ku tafi, wanzila ku sauka bil muhassabi a wannan zaza muhassab. Wala tabgiya, kada ku nemi wata mutahawwalan, wata mabauda a waƙe, ma'ana kar ku fita daga wannan gurbin. A ma'anance ran nasa da zuciyar tasa, ma'ana kada ku karkata ga barin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine wala tabgiya, kada ku nemi mutahawwalan, wata mabauda, an haifihi ga barin wannan gurbin, shine gurbin da annabi ya dora mu akai. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahuhu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko hadisin sai ke cewa taraktu fikum thaqalaini, na bar muku naunaya guda biyu, matakar kun riko da shi ba za ku bata ba. Shine Qur'ani da hadisin sa sayyidina Rasulullah. Babban abin da bawa ifi nema shine sami yardar Allah da soyuwar Ubangiji. Shi kuma Allah ba a samun soyayyar Ubangiji da yardarsa sai da bin annabi. Ko shi ke cewa kana so Allah iso ka, to ka bi umarnin Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, to gwadaban manzan Allah ake bi. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya so mu. Ba na ce Allah ya so ku ba, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so mu kuma ya gafarta zunubin mu gabaki ɗaya. Yace wa akarim bihi, ku girmama wannan gurin da nace muku ku durkusa din a gurin, ke zuciyar da kairan maganar wannan masaukin da harrahu da aka tanaje shi manzila masauki. A nan a waƙance sai ka ce masaukin, a ilmance abinda yake nufi wannan gurin da aka ce aje shine gwadaban annabi, a ku girmama shi, kada a nemi bauɗewa gabarin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai yasa yace shi a haƙƙu ibadillah, a haƙƙu ibadillahi, annabi ne mafi ɗaukaka, mafi cancantar bayan Allah ga dukkan wani abu da zaka kawo. Duk sunfi na girma, duk sunfi na ɗaukaka, duk sunfi na daraja, duk sunfi na makami, sunfi na kusanci, sunfin alaƙar Ubangiji da abin halittarsa, to na manzan Allah ne a ala. A haƙƙu ibadillah, shine mafi cancantar bayan Allah bil majadi da girma. Baka jin dabba ma buraka abin da Jibril ya gaya mata lokacin da take yin tsalle, annabi sai na Jibril ce ke nutsu kin ji ma baki ahadun akrama min Muhammadi, ba wani ɗaya da ita ba hawanki ke taguwa mafi girma daga sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma baki ahadun, babu wani ɗaya da ya taɓa hawanki akrama min Muhammadin, mafi girma daga sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Me yasa wane ya haunu, wane ya haunu, wane ya haunu, wane ko da wane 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 ya hauki, babu kamar Habibullahi Muhammadin Rasulullah, babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko lura daga da sanin duk wanda ma ya hau barakar ai gaya ya hauta, shi kwa siddinta ya hauta. Wanda ya hau barakar ai ba linzami, shi kwa linzaminta ya hauta. Wanda ya hau duk barakar ai ba a ce sarkin mala'ikun Allah ba gaba ɗayansu ya zama zaginta ba, shi kwa Jibril ne zaginta. Saka shi ne a haƙƙu ibadillahi, mafi cancantar bayan Allah kaf bil majadi, a bashi girma. In ka tuno a maganar Abul Kalb da ke cewa katabtu lin nabi sallallahu alaihi wasallama 500 ummin fama wajadtu fihinna safahan wala shay'an mimma kanat al-jahiliyyatu alayhi. Ni Na rubuta sunayen iyaye mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rubuta wannan shi dan wance ne, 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 sai da na rubuta iyaye 500 mata, babu wacce giftawar jahiliya ta fita kanta, giftawa ta wauta ta fita kanta, ko kuma wani abu wanda jahiliya take a kansa ce babu, babu. Tartar tartar manzon Allah yake wankakke kalkal, tsaftatacce da tsaftarsa, tsamamme kuma tsamin Allah. Idan maganar girma ake ga wanda za a girmama, ba a gwada girman kowa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi daga nubuwa kan nubuwa, nubuwa kan nubuwa, nubuwa kan nubuwa. A tafsirin wata qallubuka fi sajidin, a tafsirin imamuna Abdullahi bin Abbas, ya cewa ana nufin Abdullahi bin Abbas, kaga ai sahabin annabi ne, ɗaya daga malaman da'irar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, dan imamuna Abbas ne. Imamuna Abbas dan uwan mahaifin manzon Allah ne, dan Abdul Muttalib ne. Shi kuma imamuna Abdullahi bin Abbas dan Ummu Fadlin ne, a gidan manzon Allah ya tashi, yana cikin yaran gidan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda tirja-tirjar ilimi yake tikewa a gabansu. Duk tirja-tirjar ilimi yana tikewa ne a gabansu. To shi inda ya fassara wata kallubuka fi sajidina, yake cewa a tafsirinsa shi kwa dukkan karɓar ilimi tana tikewa ne akan sahabban manzon Allah, tunda su ne suka tsotsi ilimin madara, suka tsinki ƴaƴan ita ƴaƴan ƴaƴan suka tsinki ɗan ilimin ina jikin bishiya tasa daga yayin burarsa ko nunarsa. Ana karɓar ilimi ɗanye kafin ya gurɓata ne a bakinsu. Ga siyar da Allah wanda Allah ya ce radiyallahu anhu, kuma ga su sabiquna al-awwaluna. Shi a tafsirinsa wata qallubuka fi sajidina, shi ya fassara cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fita ne min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajatka nabiyya, daga wannan annabin zuwa wannan annabin, daga wannan annabin zuwa wannan annabin, daga wannan annabin zuwa wannan annabin, har Allah ya fito mana da shi gashi nan annabin annabawan ko manzannin manzan manzannin, annabin duka wanda kiransa kuma imama ya kowa, ya mamaye kowa. Idan an zo ana magana akan girman annabi, kowa shiga yake yi, tunda in ka tuna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya zama shi annabi ne da Allah ya turo shi jin kai lil alamina ga talikai. Shi ana maganar talikai, ana maganar al'alam. Al'alam kuwa shine kullu masu wallahi, duk wanda ba Allah ba shi ake kira alam. Duk wanda ba Allah ɗin nan ba a ƙarƙashin cin rahamar arzikin manzon Allah yake, tunda haka Allah ya faɗa. Ko da wasu malamai sun ce ana nufin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ɗin nan ta tsaya ne akan mutum da aljan. To amma na tuno hikayar da aka ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qala li Jibril alaihi salam, ya tambaya ce da sai na Jibrilu, ina da amincin Allah ya tabbata gare shi, hal asabaka min hazihi rahamati shay'un? Shi da abin da annabi ya ga masa, shin wani abu ya same ka daga wannan rahamar tawa? Qala na'am, ita i ya same ni. Shi kuma ga Jibrilu ba mutum ba ne, ba aljani ba ne, mala'ika ne. Ce ya same ni. Kice a me ya same ka? Wacce ka samu? Ai kuntu akhshal aqiba, na zamo ni ina tsoron ƙarshe, ban san ya Allah zai yi da ni ba. A bisa rahamarka ne ya Rasulullah.
Fa amantu bi sana'illahi alayya, sai na amintu da yaban da Allah yi a gare ni, yake da zukuwati inda zil arshi makini muda'in tamma aliyin, sai na sakankanci. To haka an tambaye ka wa man huwa ahqqu ibadillahi bil majdi, waye mafi cancantar bayan Allah da girmamawa? Sai ka ce shine Muhammadu Rasulullah. Shi kadai ya haɗe duniya tana cikin bala'i ya tsamo ta, tana fuskantar wulaƙantuwa igyara ta, tana fuskantar tangal-tangal ya daidaita ta, ya kauda dukkan kafa-kafan matsafa, ya kuma kauda masu tsafi, ya kauda gumaka, ya wayar da masu gunkin, ya binne bautar gumaka, ya dasa tutar Ubangiji, ya binne shirka da kanta, ya kawo ɗayanta Ubangiji, ya kauda wasu wasi, ya kawo haƙiƙanin sanin Ubangiji, ya kauda jita-jita, ya zo da Alƙur'ani, ya kauda jahilci akan Ƙur'ani, ya zo da hadisi. Bai bar mu kuma sasakai ba, a duniya gatanmu, a lahira kuma gatanmu. Ba a taɓa samun mafi daraja wajen Ubangiji kamar Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Ta hadisin da yake cewa idan Ubangiji na son al'umma da rahama da albarka, sai fara ɗaukar annabinta. Mu da Allah yake sama da dukkan daraja ɗaukaka, sai ɗauki annabinmu. Gashi ya gyara mu tsaf, ya ɗora mu akan gwadabe, ya ɗora mu akan turba ta gari, ya koyar da mu komai, tafiyarmu ya koya mana, zamanmu ya koya mana, baccinmu ya koya mana, shanmu ya koya mana, kishingida ya koya mana, inda za ka kwanta ya koya maka, shiga ban ɗaki ya koya mana, fitowa daga ban ɗaki, tafiya kasuwa, shiga gida, masallaci, haɗuwa da aboki, zama da iyali, cin abinci, sa kaya, babu abin da ɗan Abdullahi bai koya mana ba. Yaban mu a wanke da tsafta, ya zo mana da dukkan karamcin da ba a zo da kowa shi ba, ya shimfiɗa mana gwadaban da ba shi da ƙaya, ya ɗora mu ɗoɗar ga hanyar da ba bauɗewa. Gashi kuma ana mana afuwa saboda domin sa. Dan shi sai a yi mana afuwa, ko da baka ce astaghfirullah. Me yasa ci a'a, ai kawai ka tuna annabi ka ce sallallahu alaihi wasallam, lada 10, kuma Allah ya faɗe ka so 10 in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ba wai dan istighfari ba, in mun zo da hasana guda ɗaya 10 ake ninka mana ladan. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Ni sallama ga ƴan uwanmu a ba mu lada, mu zauna lafiya da su a ba mu lada, kalimatun tayyiba, kyakkyawar magana ma a ba mu lada, mu ɗau abinci mu ci da kanmu da iyalinmu a ba mu ladan sadaka, mu tashi mu tafi makaranta, mu ilimin zai amfana, a gafarta mana zunubanmu, a kusanta mu da Ubangiji, mu je masallaci a ƙawata mana duk abin da muke so, mu gina gidanmu, ɗan masallaci ƙarami zami, Allah ya mana katafaren gini na masaukin da babu irinsa a gidan aljanna. Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil janna. Wannan fa gashi aka zo mana da Qur'ani mai girma, ka karanta daɗi mai jin kuma daɗi, ka karanta lada mai jin kuma lada, ka karanta waraka mai jin kuma waraka. Gashi ilimi ne, amfanin fa akan mu yake, amma duk da haka saboda mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam ba abin mu sasakai ba, sai zama kare mu ake. Haka sai ga a haƙƙu ibadillahi bil majadi, mafi cancantar bayan Allah da girmama shine wanda Allah ya cuɗanya ambatansa da nasa. Duk inda ka ji an faɗa Allah, ka ji uban halitta sallallahu alaihi wasallam. In ka ji wa adi'un laha, sai ka ji ya biya ta wa adi'un rasula. In ka ji fa aminu billahi, sai ya kawo wawul adafi wa rasulihi. Idan ka je walillahi izzatu, sai ka dora wa manzan Allah walin rasuli.
In ka ji la ilaha illallah sai ka cika ta da Muhammadun Rasulullahi. Kai har ca yake ma man yudi in rasula faqad ada Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Sai kuma ya sanya ma shiga musuluncin ƙofa ce da in ka zo ƙofar shi tace ashhadu an la ilaha illallah, dan mu kullum mu ashhadu anna muhammadar rasulullah. Dan ka zo gindin ƙofar babu annabin ba za ka shiga ba. Yasa ƙarfin imanin akan manzon Allah mai la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Isa mana manzon Allah akai. Dan haka duk inda zaka ji an ambaci Allah sai ka ji sunan manzon Allah ne. So mai warafa'ana laka dhikraka, warafa'ana mu muka daga ambatanka ya rasulullah. Kana can ƙololuwa in ka ji kiran sallah sai ka ji nawa. In zaka shiga sallah kuma sai da shi ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ko cikar tahiya kalmar ranar mi'raji nan da so da so imacin sai ka dana assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, da ita ake fita kuma daga sallar, kuma kalma ce ta aminci. To wane ne mafi girma kamar wanda Allah yi masa irin wannan, wanda Allah ya bashi garanti in saukar da Qur'ani na bar maka hadisi naka. Haka yake, ai mun zikiri kai kuma salati naka, ni da wajibi ko farilla kai kuma da sunna. Ba kuma inda ɗaya zai karɓu in babu ɗaya. Da ka tambaye ka waye mafi cancantar bayan Allah bil majadi da girma wal ula wai da ɗaukaka. Babu wanda Allah ya ɗaukaka a halitta kamar ɗaukakar da iwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗan abubuwa da ka gani kaɗan shi ba duk annabawa ba wanda izo duka. Ko da ka ce annabi Nuhu farkon manzanni, to daga bayan al'ummar tasa kuma ka koma jin kururuwar ne, ai baka ji magana addini sabi'anci ba, yana nan ne yanzu, ai ba namu ba ne, annabin ne namu, amma addininsa na mutanensa ne. To shi kuma al'ummar rasulullahi ba shekara 1500 ba kaɗan ka ji shi kamar yanzu nan yake. Wani kula annabi ne maɗaukaki da Allah ya amince masa ya kiran duniya mutum da aljan kaf ɗinta. Annabi ne maɗaukaki da Allah ya bashi har shekaru kaɗan na ƙuruciya, ba ta wani shekara 900 da wani shekara 1000, wani shekara 500, wani shekara 100 kaza, sai ga 'yar al'umma ce kaɗan, kuma duk da haka ya koma ba su ba, ko kuma wanda suka bi ɗan 'yan kaɗan ne, an gama da ba daɗi. Shi kuma wannan annabin shekarun ba su kai kushirin na wani ba ba, shi kuma ya game duniyar gabas ɗinta da yammanta, babu gurbi, babu saƙo, babu tudu, babu rami da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai shiga ba. Babu ta inda ka buɗa baka ji kiran manzon Allah ya ji ba. An gane ni? Ba inda ka je baka ji kiran manzon Allah ya ji ba. Allah ya bashi ɗaukaka da ya kasance har manzanni da annabawa suna ƙarƙashin al'umma ta sa. Dan cake ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Waccan aya ta ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Can kuma ta ke tabarakan lazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Al-hadis an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bu'istu ila al-khalqi ajma'in. Annabi sallama yake cewa an aiko ni ne wajen halitta ga baki ɗayanta duk duk duk. Haka sai ka ji mutum mun fi cin garaɓasa, aljanu sun samu, mala'iku sun samu, ga dabba barewa a tarko ta samu, ga kututturan dabino ya samu, ga dutse irin Uhudu ya samu, ga Ka'aba ta samu, kai gashi nan dai barkatai, kowa shiga cikin rahamar Ubangiji, cikin rahamar Ubangijin yake a ƙarƙashin jagorancin mai girma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wal kula Allah ya bashi ɗaukakar da ba wani wanda yake da irinta.
Har idan ka tuna a rayuwarka ta duniya ma kawai kawai, balle ka tuno can ƙororuwa wanda ya zo a ruwaya ta hadisi to za a zo da mutum biyu sun samu saɓani gaban Ubangiji, dukkaninsu ya cancanta a ƙona ɗaya a ciki, amma sunan wannan Ahmadu, wannan sunansa Muhammadu. Ubangiji yana cewa alaitu nafsi bi nafsi Allah u'azziba man ismuhu Ahmada. Na rantse da girman zatina da isata, ba zan kona wanda sunansa yake sai da Rasulullahi ba. Wannan wani irin gayar ɗaukaka ce. Hadisin annabi ne, wannan wata gayar ɗaukaka ce. Bilbajadi shi ake nafi cancantar bayan Allah da girma wal kula da ɗaukaka. Kaji Allah ya rantse da sunansa, ko da alkunyarsa, ko da zamaninsa, ko da al'ummarsa, ko da dokuna da suka taya shi yaƙi, ko ta ina sai ka ji girman manzan Allah ɗin ake kawowa saboda ula, saboda ɗaukakar da Allah ya ba manzan Allah. Nabiyun, wani annabi ne, lahu a'alal jinani, irin mafi girman aljannatu, jannatul na'imi, jannatul khuldi, firdausi, wacece wacece, duk da manzan Allah ne. Mubawwa'u, wanda tana nan an tanaje ta, masauki ce an ɓoye ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda za su raka shi, za su raka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna cikin su, Allah ya sa muna cikin su, alfarman Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.